Ba sa son mu, ba sa son abin da muke yi. Alhali ba mu sa kowa ya namu ba, mu hana kowa ya nasa ba. Kuma ba mu ɓata kayan kowa ba, kuma wata ƙungiya ba taɓa kai mu ƙara cewa muna rigima da ita ba. Mutanen unguwa da muke zaune ma nan yanzu da suka zo su suka taimaka mana wurin ɗauko marasa lafiya mu suka kawo mana nan. Mutanen unguwa suna taimaka, suna ta cewa ma ku tafi Batsari mana, ku tafi Batsari, can ake bukatan ku, ku tafi Wurma, ku tafi Safana, ku tafi Ɗan Musa, can ake bukatan ku, ba nan cikin gari ku zo ku far mu bayan Allah ba. So kaga wannan, in ita gwamnati tana ganin cewa abin da take yi ɗin nan tana son ta daƙile wani abu ne ko ta dakushe shi, to yana ƙara fallasa al'amarinta kuma yana ƙara sa mata baƙin jini ga al'umma.
To yanzu malam, an jikkata muku wasu, an samu asarar rai kuma an kama wasu. Me mataki na gaba za ku ɗauka?
To mataki na gaba shine yanzu mu tantance adadin mutane nawa ne muka rasa, adadin mutane nawa ne suke kwance ba su lafiya, kuma wani hali suke ciki, wanda aka kama kuma mutum nawa ne, wani hali suke ciki, meye bukatunsu, sannan sai mu ga to kuma yanzu wani mataki na gaba za mu ɗauka. Amma dai in zan yi muku bayani kai tsaye, zan ce muku za mu ci gaba da abin da muke na addinin mu ba tare da wato ainihin mun janye ko mun bari ba. Amma dai alhamdulillah, muzahara yau an riga an yi an gama, shikenan, sai baɗi kuma Allah ya kai mu. Maganar muzahara ita wannan sai baɗi, amma karance karancen mu da program ɗinmu da muke wannan ba abin da za mu daina insha Allah ta'ala, sai dai idan ya zama laifi ne a kai mu kotu a ce musuluncin da muke ba a san irin shi, to wannan kuma wani abu ne daban.
To ganin cewar wasu har sukan jikkata, mata da ƙananan yara, me zai hana kuɗan saurara zuwa wani lokaci haka?
Ana saurara da addini? Ana saurara da lumfashi da cin abinci da bauta ma Ubangiji? Akwai lokacin da Ubangiji ya ce a saurara ka a bauta mishi? Da bauta Allah muke, don me za mu saurara? Ba wanda mutum za mu saurara. Ita gwamnati ce ya kamata ku gaya ma cewa me yasa take kashe bayan Allah. Ku tambaye ta me yasa take kashe mu, ta yi muku bayani. Me yasa take kashe mu? Me dalili? Me yasa ta ware mu daga cikin al'umma take kashe mu? In ta ce sunan mu IMN ko wani mai kama da haka, a ina ne muka rubuta IMN? Mu a wurin mu ma daga kwali da sunan cewa kai IMN ne ma kamar wani haramun ne ma. Saboda ba sunan mu kenan ba. Mu belief ne, imani ne. Imani kuma ba a yi mai signboard. Yana nan cikin zuciya. Saboda haka muminai ne mu, imani muke aikata, addini muke aikata. In shine laifin, kaga har sallar mu da azumin mu ya shiga cikin haramci, dole mu bar sallah da azumi. Da wannan taron da muke, wannan nadin dole in aji, dan ya zama haram. Wannan riga dole in aji. So masallacin mu dole mu kulle. Ko ba lura ba? Yau amma in an yarda mu musulmi ne kuma muna da yancin mai addini mu yanda muka fahimta, to lazim fa a sa mana ido mai abin da muke, tunda ba mu ce kowa sai yayi namu, ba mu ce kuma kar wani nasa ba.
Muna godiya.
Na gode ƙwarai. Ga.